ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 48 a sharhi da muke gabatar ma hadisan Khulasatu Targhib waɗanda aka ciro daga Targhib wa Tarhib, littafin al-Imam al-Munziri rahmatullahi ta'ala alai. A yau za mu karanta hadisi na 59 kadai insha Allah. Muna shafi na 39. Wannan hadisin yana ɗauke da bayani akan shiga gidan wanka. Malamin ya kawo hadisin nan a ƙarƙashin Kitabu Tahara, inda yake bayani ga abin da ya shafi tsarki. Gidan wanka ake kira alhammam, wato wuri ne wanda aka gina shi musamman saboda shiga a yi wanka. Amma ita wannan kalma tana zuwa da shadda kamar yadda za ka gani a cikin hadisin manzon Allah. Kuma haka al-Imam al-Jauhari ya faɗa a littafin Tajul Luga, yana mujallar na 5, yana cewa alhammam kalma ce da take zuwa mushaddadun, alhammamu mushaddadun, wahidul hammamati jam'un sakina. Saboda haka idan aka ce alhammam ana nufin gidan wanka. Me yasa aka kira shi alhammam? Mushtaqqun min alhamim, kalmar an ciro ta ne daga ruwan zafi, shi ake kira alhamim, wanda yana cikin Alkur'ani. Kuma wannan bayanin zaka gan shi a cikin littafan luga, kamar misali Mu'jamu Maqayisul Luga, mujallar na 2 shafi na 23, haka nan Lisanul Arab. Lisanul Arab yana mujallar na 12 shafin 157. Wannan dalilin yasa ake kira al-istihmam. Menene al-istihmam? Al-iktisalu bil ma'il harri, kayi wanka da ruwa mai zafi, shine al-istihmam. To hada huwa al-aslu, asali da larabci na aka ce al-istihmam ba kowace wanka ba ne sai wankan da kayi ta da ruwan zafi. Thumma sara kullu iktisalin istihmama. Amma daga baya sai zama duk wankan da zaka yi ma ana kiran shi al-istihmam, bi ayyi ma'in kana, ko da ruwan sanyi ne. Amma da asali saboda kalma ta alhamim ruwan zafi ne, wannan yasa ake kiran wurin da ake wannan wankan alhammamu, wato wurin da ake wanka da ruwan zafi shine alhammam.
To idan aka ce wurin da ake wanka da ruwan zafi, za ka ɗauka kamar makewayi ne. Malamai suna cewa wurin wanka kashi biyu ne. Akwai almanziliya, wanda dama mutum ya gina shi a gidansa, makewayi na gida, wannan ba shi ake magana ba. Wanda dama mutum ya gina shi ne ala sifatin shakhsiyya, yanda ka so haka za ka tsara makewayinka gidanka. Amma shi wannan gidan wanka da ake magana, wanda ya samu hadisin manzon Allah, alhammamatul amma, wurin wanka ne na jama'a wanda aka gina shi musamman saboda kowa ya taho in yana buƙata ya biya kuɗi ya wanka. Shi ake nufi da alhammam. To gaskiya ya samu hadisai daga manzon Allah. Mu ci gaba. Ya ce a tarhib, babi na huɗu a ƙarƙashin wannan kitabu tahara, ya ce ana tsoratar da mu min dukhulin rijal alhammam bi gairi uzurin, maza su shiga gidan wanka ba tare da maɗauri a ƙugunsu ba. Ana tsoratar da mu, ba daidai ba ne namiji ya shiga gidan wanka alhali ƙugunsa bai ɗaura wani abu ba. Kamar mutanen da sukan ɗaura kyalle, wanda in ka tafi aikin hajji yanda kake shiga ihram za ka ɗaura kyalle guda. To wannan da ka ɗaura shi ake kira al'izar. To ana tsoratar da mu kada ka yarda ka shiga gidan wanka ba tare da ka ɗaura kyalle a ƙugunka ba. Wa min dukhulin nisa'i bi uzurin wa gairiha. Sannan wannan hadisin yana tsoratar da mu game da shigan mata gidajen wanka, ko da kuwa suna da maɗauri a ƙugun nasu. Ba daidai ba ne mace ta shiga gidan wanka, ba daidai ba ne. Shi namiji an ba shi damar shiga, amma ka'idar shi ne ya tabbata akwai maɗauri a ƙugunsa. Shi ne sai ya ce illa nufasa, sai dai mata masu haila ko waɗanda sun haihu suna cikin biki, au mariba, ko mace da rashin lafiya ya kama ta, tana da buƙatar shiga wurin wannan gidan wankan, ya zama larura. Wa ma ja'a fi nahyi an zalika, da kuma hadisi da ya zo cewa an hana haka ɗin. So kaga kenan wannan hadisin yana da muhimmanci saboda yana ɗauke da bayani game da ladabi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. An Jabir bin Abdullah, an karɓo hadisin daga Jabir bin Abdullah, Allah ya ƙara masa yarda da shi da mahaifinsa. Ƙala ƙala Rasulullah, Jabir ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abubuwa guda huɗu a lokaci ɗaya. Wannan hadisin ya zo da abubuwa guda huɗu a lokaci ɗaya. Na ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya kasance yana imani da Allah da ranar ƙarshe, fala yadkhulul hammama, to kada ya shiga gidan wanka illa bi mizarin, face da maɗauri a ƙugunsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Kaga na farko kenan. Na biyu, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, kuma wanda ya kasance yana imani da Allah da ranar ƙarshe, fala yudkhil halilatahu al hammama, to kada ya shigar da matarsa gidan wanka. Kaga wannan dokar ta bambanta da wancan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka shigar da matarka gidan wanka idan kana imani da Allah da ranar ƙarshe. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, kuma wanda ya kasance yana imani da Allah da ranar ƙarshe, fala yaq'ud ala ma'idatin, kada ya zauna akan wani tebur, yushrabu alaiha al-khamru, matuƙar ana shan giya akan wannan teburin. Sai na ƙarshe, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, kuma wanda ya kasance yana imani da Allah da ranar ƙarshe, fala yakhluwanna bimra'atin, to kada ya keɓe da wata mace, laisa ma'aha zu maharamin minha, wacce babu mutumin da aka haramta mata aure tare da shi. Idan mace tana da maharami kana iya keɓanta da ita, amma idan babu maharami, maharami shine wanda an haramta mata ta aure shi, kamar ƙaninta ko ɗanta ko wanta ko mahaifinta ko babbanta ko kawunta.
Kaga waɗannan dukkan su an haramta mata auren su. To idan tana tare da ɗaya daga cikin su, kana iya keɓanta da ita. Amma idan babu wani maharami tare da mace, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna thalithahuma ash-shaytan, na ukun su shine shaydan. Allah ka tsare mu. To wannan lafazi da ya zo a hadisin nan lafazin al-musnad ne, yana al-musnadul Imam Ahmad, kuma hadisin al-Imam al-Hakim ya ruwaito shi. Yana Sahihu Tirmizi hadisin 2801, yana Sahihun Nasa'i hadisin 399. Illa dai akwai bambanci ga riwaya ta al-Imam Nasa'i, aka samu riwayoyi kashi biyu. Na ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fala yajlis ala ma'idatin yudaru alaiha al-khamru, kada mutum ya zauna a kan teburin da ake zagaye giya a kansa, wanda ake zagaye giya, ana ɗora giya ana zazzagayawa da shi akan wannan tebur ɗin. To kuma akwai riwaya ta biyu ɗin, ita ma tana Sunanun Nasa'i, yushrabu alaiha al-khamru, kar ka zauna akan teburin da ake shan giya a kansa. Ba lalle ba ne sai akwai giya a lokacin, ko da babu giya, in dai wannan teburin ana shan giya, kai musulmi kar ka zauna a gurin. To wannan riwayar ita ma ingantacciya ce, tana Sahihul Jami' Sagir hadisin 6505 da kuma Gayatul Maram hadisin 190. Wannan hadisin zaka gan shi a littafin Adabuz Zafaf hadisin 67. Akwai abubuwa guda uku muhimmai waɗanda ya kamata mu sani game da wannan hadisin na manzon Allah. Abu na farko shine ya samu ashawahid kasira, ba wai Jabir kaɗai ne ya ruwaito shi daga manzon Allah ba, akwai sahabbai da dama waɗanda su ruwaito hadisin nan daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine abu na farko, saboda sanin yawan riwayoyin yana taimaka maka ka gane muhimmancin maganar manzon Allah. Sannan kuma akan samu wasu kalmomi waɗanda ba mamaki ba ka same su a wannan lafazin da ya zo a hadisin ba. Bayan Jabir, mutum na ɗaya Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, ya ruwaito wannan hadisin daga manzon Allah. Kuma al-Imam Ahmad ya kawo riwayar Jabir da riwayar ta Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir min zukuri ummati. Wannan kalmar babu ita hadisin Jabir. Wanda yake imani da Allah da ranar ƙarshe, maza daga cikin al'umma ta, sai Annabi ya ce maza saboda ya bambanta hukuncin da mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fala yadkhulul hammam, fala yadkhulul hammama illa bi mi'zarin, kada ya shiga gidan wanka face yana da maɗauri a ƙugunsa. Ya zamanta ƙugun mutum akwai maɗauri, ya ɗaura wani ƙyalle wanda zai rufe masa al'aura. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda yake imani da Allah da ranar ƙarshe, fala yudkhil halilatahu al-hammam, kada ya shigar da matarsa gidan wanka, kamar yadda ya zo hadisin Jabir, Allah ya kara musu yarda. To akwai riwayar Abu Hurairah har yanzu, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir min zukuri ummati fala yadkhulul hammama illa bi mi'zarin. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir min inasi ummati. Kaga sai Annabi ya bambanta maza da mata. Mazan al'ummata kada mutum ya shiga gidan wanka face ya ɗaura wani kyalle a ƙugunsa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ke imani da Allah da ranar ƙarshe daga cikin mata na al'ummata fala yadkhulul hammam. Manzon Allah bai ce fala tadkhul ba, ya ce fala yadkhulul hammam. Mace daga cikin al'ummata in tana imani da Allah da ranar ƙarshe to kar ta yadda ta shiga gidan wanka. Kuma wannan hadisin isnadinsa yana da kyau, yana al-Musnad, shine hadisin 8275. Kuma Ibnu Abdul Barri da yake a Kitabu Tamhid ya kawo waɗannan riwayoyi na Abu Huraira, yake cewa akwai inda shi kansa Abu Hurairan yake ruwaito wani hadisi daga manzon Allah, amma wannan hadisin shine wanda malamai suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi ya faɗa ba, maganar Abu Huraira ce, ya ce ni'imal baitu alhammam, ma dalla da gidan wanka. Yadkhuluhu rajulun muslim, mutum musulmi yana samun damar shiga, yas'alullaha fihi aljanna wa yasta'izu bihi minan nar. Mutum ya samu damar shiga ya roki Allah ya samu aljanna, ya nemi tsarin Allah game da wuta. Wannan kalma ce ta Abu Huraira. Shine Ibnu Abdul Barr ya ce as-sahihu annahu mawqufun, ba shakka ba annabi ne faɗi wannan ba. To don haka waɗannan hadisai guda biyu ma kaɗai sun nuna maka cewar ba a son mace ta shiga gidan wanka. Wannan ya zo a littafai da yawa, kamar ta bayanin al-Imam Shaukani a littafin Nailul Autar, yana mujallar na farko shafin 321. Alhadisu yadullu ala taqyidil jawazi lirrijali bi lubsil izar. Maza an yadda su shiga gidan wanka, amma akwai ka'ida, sai sun ɗaura wani kyalle sun rufe ƙugunsu. Wa wujubul man'i, al-Imam Shaukani ce kuma dole ne a hana mata, alar rijali lin nisa'i, maza su hana mata shiga gidan wanka illa li uzril maradi wan nifas, sai dai fa idan akwai wata larura ta rashin lafiya ko kuma an samu haihuwa ko haila ta ke cewa mace bayan da za ta yi tana buƙatar inda za ta wanke kanta, ya zama larura. Waɗannan kaga sahabbai biyu. To akwai mutum na biyu bayan su shine Sayyiduna Umar, Allah ya kara masa yarda. Sayyiduna Umar lokacin yana halifa ya faɗa ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inni sami'tu Rasulallahi yaqul, na ji manzon Allah yana cewa, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda yake imani da Allah da ranar ƙarshe, fala yaqudanna ala ma'idatin yudaru alaiha al-khamru, kada mutum ya zauna akan teburin da ake wato ɗora giya a kansa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yadkhul al-hammama illa bi izarin, wanda yake imani da Allah da ranar ƙarshe kada ya shiga makewayi gidan wanka face yana tare da maɗauri a kugunsa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yudkhil halilatahu al-hammam, wanda yake imani da Allah da ranar ƙarshe to kada shigar da matarsa gidan wanka. Kaga al-Imam Sayyidina Umar yana shugaba yayi huɗuba ya karantar da mutane, ya ce ya ji annabi ya faɗi wannan hadisi. Hadisin yana al-Musnad, duka al-Imam Ahmad ya jera su, yana Sahihu Targhib hadisin 167. To kuma an samu hadisin Ummu Darda'i al-Kubra, saboda matan Abu Darda'i guda biyu ne, kowace ana kiranta Ummu Darda'i. Akwai Ummu Darda'i al-Kubra wanda ita ce sahabiya, asalin sunanta Khairatu bintu Abi Hadradin, sahabiyar manzon Allah ce. To sannan akwai Ummu Darda'i as-Sughra, ita wannan ba sahabiya bace, tana cikin tabi'ai, ita ce ake kira Hujaymatu bintu Huyay ad-Dimashqiyya, amma ita ma malama ce. To ita wannan wato matar Abu Darda'i na farko, wanda ita ce da take cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce akwai ranar da Annabi ya ganni na fito daga wani makewayi, kharajtu min al-hammami falaqiyani Rasulullah, manzon Allah da ya haɗu da ni sai ya ce, min aina ya Ummar Darda'i, daga ina kika fito ya ke Ummu Darda'i? Kala, ta ce min al-hammami, na fito makewayi ne. Kala, sai manzon Allah ya ce, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, ma min imra'atin taba'u thiyabaha fi ghairi baiti zawjiha, babu matar da za ta cire tufafi, babu matar da za ta cire tufafinta ta yi tsiraici fi gairi ahadin baiti ahadin min ahliha, ba a gidan aurenta ba kuma ba gidan wani daga cikin ‘yan uwanta ba. Yasa annabi ya ce ahadin min ummahatiha, daga cikin uwayenta, ko dai a dangin iyaye maza ko dangin mata. In mace ta cire tufafinta, illa wahiya hatika kulla sitirin bainaha wa bainar rahmani, ba ce ta keta dukkan wani sutura, duk wata sutura da take tsakanin mace da Allah to ta keta shi. Idan mace ta yi tsiraici a wani guri Babu dalili. Manzon Allah ya ce to akwai sutura da ke tsakanin Allah da bawa, ta keta wannan sutura din. Hadisin yana Sahihu Targhib, hadisin 169. Wannan yana nuna cewar hukuncin yana da tsanani akan mace, tsiraici ga mace a wani guri wanda ba gidan mijinta ba. Ya samu hadisai daga manzon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar, domin akwai hadisin Ummu Salama. Ita ma Ummu Salama ta ruwaito wannan hadisi daga manzon Allah, wanda ya samu riwayar As-Sa'ib maula Ummi Salama, anna niswa dakhalna ala Ummi Salama min ahli Himsin. Akwai wasu mata da suka zo daga Himsu, yankin Sham. Wasu mata suka zo wajen Ummu Salama, wannan bayan rasuwar manzon Allah kenan. Fasa'alat hunna mimman antunna. Ummu Salama ta ce, daga ina kuka zo? Faƙunna, sai suka ce, min ahli Himsin, muna cikin mutanen birnin Himsu. Faƙalu, sai ta ce, sami'tu Rasulullah ya ƙul, na ji manzon Allah yana cewa, ayyuma imra'atin naza'at siyabaha, duk sa'ilin da mace ta cire tufafin jikinta, fi gairi baitiha, ba a gidan aurenta ba, kharaqallahu anha sitra, sai Allah ya keta wata sutura tsakaninta da shi. Hadisin isnadin sa yana da kyau, yana takhrijin Musnad. So kaga hadisin yayi kama da hadisin Ummu Darda'i. To sannan na biyar, ita ma Aisha hakan ya faru da ita. Wannan ya zo ta hadisin Abul Malih al-Hudhali, anna niswatun min ahli Himsa, aka sake samun wasu mata daga birnin Himsu suka kawo ziyara Madina, ista'zanna ala Aisha, suka nemi izinin ganin Aisha, Allah ya kara mata yarda. Faqalat, sai Aisha ta ce, la'alla kunna min allawati yadkhulna alhammamati, tana yiwa kuna cikin matan da suke shiga gidajen wanka ko? Saboda a wancan lokaci a yankin Sham akwai gidajen wanka, amma a yankin ƙasar Larabawa babu. Saboda ka sa waɗannan hadisai suka zama mu'ujizar manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari game da waɗannan gidajen wanka, alhali ko babu su ma a garin Madina a wannan lokaci, wanda duk malaman tarihi sun tabbatar waɗannan gidajen wankan babu su, sai ka tafi yankin Rum, yankin Turai, to nan ne zaka ga inda mutum zai gina gidan wanka a tafasa ruwa, zaka ga mutum biyu uku sun haɗu suna wanka a lokaci ɗaya. Shi yasa Annabi ya yi wannan tsawatarwa, idan mutum biyu ko uku za su haɗu su yi wanka a lokaci guda, to dole ne kowannensu ya zamanto ya rufe ƙugunsa, wanda manzon Allah yake cewa idan mutum yana imani da Allah da ranar ƙarshe, saboda gudun tsiraici. To lokacin da waɗannan mata suka zo wajen Aisha, sai Aisha ta ce, to kun fito yankin Sham, tana yiwuwa kuna cikin matan da suke shiga waɗannan gidajen wanka ko? Sai suka ce haka ne. Sai ta ce, sami'tu Rasulullah, na ji manzon Allah yana cewa, yaqul ayyuma imra'atin wada'at siyabaha fi ghairi baiti zawjiha, duk sa'ilin da mace ta cire tufafin jikinta ba a gidan miji ba, faqad hatakat sitra ma bainaha wa bain Allah azza wa jalla, ta keta hurumi, ta keta sutura wanda ke tsakaninta da Allah subhanahu wa ta'ala. Isnaduhu jayyid, hadisin yana Sahihu Ibn Majah, hadisi na 336. Su kaga wannan hadisin ma yana nuna su mata Annabi ya tsananta hukunci a kansu, ba a yadda su shiga gidan wanka ba sai dai a larura, kamar yadda ya zo a hadisin Jabir. Na shida, Abu Umamat al-Bahili, shi ma hadisinsa ya yi kama da wannan, ayyuma imra'atin naza'at siyabaha fi ghairi baitiha, manzon Allah ya ce duk sa'ilin da mace ta cire tufafinta ba gidan, fi gairi baitiha, ba a gidanta ba, kharaqa Allahu azza wa jalla anha sitra, Allah zai kece suturar da take tsakaninta da shi. Hadisin zaka gani shi a Adabuz Zifaf, shafi na 140. To me yasa aka yi wa mace irin wannan tsanani? A littafin Tuhfatul Ahwazi da yake waɗannan hadisai akwai riwaya ta al-Imam Tirmidhi, kamar hadisin Jabir da muka karanta wanda ya zo a littafin nan, al-Imam Tirmidhi ya ruwaito. Saboda haka sharhin Sunan Tirmidhi shine Tuhfatul Ahwazi a mujallar 8 shafin 71.
Aka ce abin da ya sa mace ta samu tsanani game da shiga gidan wanka, annabi ya tsananta ya hana, li'annaha ma'mura bitasatturi wa tahaffuzi, saboda ita mace ana umurtanta ta tsare jikinta, ta suturta kanta a koda yaushe, min an yaraha ajnabiyyun, ba a son a ce wani mutum ya ga al'auranta. Hatta la yanbaghi lahunna an yakshifna awratahunna fil khalwa aidan illa inda azwajihinna. Shine manzon Allah yake cewa ai ba ma a gaban mutane ba, mace ta yi tsiraici ita kadai in dai ba a gidan miji ba ne, shi ma laifi ne. Ta yi tsiraici ita kadai idan ba a gidan miji ba ne, fil khalwa aidan. Kaga kenan idan mace za ta cire tufafinta ta yi wanka a wani gida ba gidan miji ba, to sai a duba akwai danginta ne, akwai larura. Amma in babu, shi kansa laifi ne a wurin Allah. Fa idza kushifat a'da'uha fil hammam min ghairi darura, bare a ce mace ta kai ga cire tufafinta gidan wanka, faqad hatakat sitra alladhi amaraha Allah ta'ala bihi, kaga ta keta suturar da Allah ya mata umarni da shi. Amma larura tana sanya mace ta yi tsiraici saboda wanka ko wata larura, kamar yadda ya zo a hadisin manzon Allah. Wannan zaka gani a fatawar lajina, mujalla na 17, shafin 224. Muraduhu, abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi, man uha min tasahuli, a hana mace sakaci fi kashfi malabisiha, ta wajen cire tufafinta, fi gairi baiti zawjiha, inda ba a gidan miji ba ne, ala wajihin tura fihi auratuha, inda za ta cire tufafinta ɗin nan za a iya ganin al'auranta, wa tuttahamu fihi liqasdi fi'l al-fahisha, ko wani zai iya mata zargi, ya iya tuhumarta ko ya mata kage wa nahwi zalika. Amma khalqu siyabiha fi mahallin aminin, idan wuri akwai aminci, akwai amana, tafiya ce ta kama ta, babu yadda za ta yi sai ta yi wanka ko sai ta shiga makewayi, kuma wurin akwai tsaro, ka baiti ahliha, kamar gidansu, gidan iyayenta, wa maharimiha, ko danginta, li ibdaliha bi ghairiha, tana so ta canza tufafi, aw li tanaffusi wa nahwi dhalika min al maqasid al mubaha. Malamai suka ce alba'ida anil fitna, in dai ta nisanci fitina, fala harja fi dhalika, wannan babu laifi. Ala kulli halin, annabi yana tsanantawa ga mace ta cire tufafinta matuƙar akwai wato rashin tsaro a gurin. Idan akwai rashin tsaro ko akwai abin da za a yi zargin fitina, to cire tufafinta yana zama laifi. To waɗannan mutane guda shida kenan. Mutum na bakwai shine Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisinsa ya yi kama da wanda muka karanta, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yadkhulul hammam illa bi mi'zar, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yashrab al khamra. To wannan hadisin annabi ya ce idan mutum yana imani da Allah da ranar ƙarshe kada ya sha giya. Kaga a waɗancan hadisan annabi ya ce kar ma ka zauna a teburin da ake shan giya. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yajlis ala ma'idatin yushrabu alaiha al-khamru. Sai da annabi ya faɗi wancan sai ya faɗi wannan. Idan kana imani da Allah da ranar ƙarshe kar ka sha giya. Idan kana imani da Allah da ranar ƙarshe kar ka zauna a teburin da ake shan giya. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yakhluwanna bimra'atin laysa bainahu wa bainaha mahramun. Kar ka keɓe da matar da babu maharami a tare da ita. Hadisin yana sahihu targhib, hadisin 172. To sannan mutum na takwas, Abu Ayyub al-Ansari, Allah ya kara masa yarda. Shi ma hadisinsa yana kama da waɗannan. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Idan mutum yana imani da Allah da ranar ƙarshe, daraja baƙonsa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Idan mutum yana imani da Allah da ranar ƙarshe, ya daraja makwabcinsa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda yake imani da Allah da ranar ƙarshe, fala yadkhulul hammam, to kada ya shiga gidan wanka, illa bi mi'zarin, face akwai kyalle a kugunsa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir min nisa'ikum, Daga cikin matan ku waɗanda suke imani da Allah da ranar ƙarshe, fala yadkhulul hammam, to kar a samu wata ta shiga gidan wanka. Hadisin sai na al-mujam al-kabir wal awsat na al-imam Tabarani, yana sahihul mawarid, sahihu mawarid al-dhama'an, hadisin 201. To sannan akwai riwaya da ta zo ta Abdullah bin Abbas, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisin yake nuna mu'jizarsa, yake ce masahabbai: ihzaru baitan yuqalu lahu al-hammam, ku kiyaye wani gida da ake kiransa alhammam. Annabi yake gaya musu saboda babu su a Madina, wato wanda zai tafi yankin Turai, saboda su suna da gidajen wanka. Sai manzon Allah ya ce ku kiyaye waɗannan gidaje. Sahabbai suka ce: ya Rasulullah, innahu yunaqqi min alwasfi, ai idan mutum ya shiga gidan wanka yana samun tsafta, mutane suna samun tsaftata, wal adha, saboda haka mutum zai yi wanka ya kawar da kazanta, ya kawar da najasa. Sai annabi ya ce to faman dakhalahu, wanda ya zama dole zai shiga, minkum falyastatir, ya tabbata ya suturta kansa. Annabi ya faɗi wannan hadisin ya zo ta riwayar Abdullah bin Abbas, yana Musnad al-Imam al-Bazzar, ya zo mausulan. Sannan akwai inda da yawa malaman hadisi suke cewa hadisin wannan shine ma mafi inganci daga cikin riwayoyi da aka samu, kamar al-Imam Abdul Haqi al-Ishbili yake cewa hadha asahhu isnad hadisin fi hadha babi. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir hadisin 116, yana Gayatul Maram hadisin 193. Kaga annabi ya gaya musu in kun tafi yankin Turai to za ku samu gidajen wanka, kar ku yadda ku shiga. Annabi ya ce ku kiyaye. Suka ce ya Rasulallah, to amma suna da amfani ai. To sai annabi ya ce idan ya zama dole sai kun shiga to ga abin da za ku yi. Akwai riwaya da ta zo Shu'abul Iman, al-Imam al-Baihaqi: fa in fa'altum fala taf'alu illa wa antum masturuna. In ya zama dole sai kun shiga to kar ku shiga face kuna da sutura. Musulmi kar ya shiga gidan wanka face ya suturta al'aurarsa. Sai mutum na 10 da shine na ƙarshe, Abdullahi bin Umar. Za ka ga hadisinsa al-Mujamul Awsat, da akwai hadisin ma Abu Sa'id al-Khudri wanda yana al-Mujamul Awsat na al-Imam Tabarani. To amma waɗannan riwayoyin kamar na Abdullahi bin Umar da Abu Sa'id al-Khudri suna da rauni, amma sauran hadisai da muka karanta duka ingantattu ne daga manzon Allah. Hadisin Abdullahi bin Umar, hadisin Abu Sa'id al-Khudri suna da rauni, yana da'ifu targhib hadisin 126. Kuma akwai hadisin al-Miqdam bin Ma'di Karib wanda shi ma ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba masa habbai labari, manzon Allah ya ce innakum sataftahuna ufuqan, nan gaba ku sahabbai za ku yi ta nasaran yaƙi, za ku yi ta nasaran sassa na duniya, har sai an kai wata nahiya fiha buyutun, za ku ga wasu gidaje, yuqalu laha alhammamatu, waɗanda ake kiran su gidajen wanka. To sai annabi ya ce haramun ala ummati dukhuluha, haram ne ga al'umma ta su shiga. Wannan shine abu na farko da annabi ya faɗa. Suka ce ya Rasulullah, innaha tuzhibul wasaba wa tunaqqi darna, yana rage wa mutum gajiya saboda wanka takan cire maka damuwa sannan kuma ta raba ka da datti. Suke gaya wa annabi fa'idojin da ake samu idan an samu tsafta ɗin. Sai annabi ya ce fa innaha halalun li dhukuri ummati fil uzuri, halal ne ga maza na al'ummata, amma sharaɗi sai sun rufe ƙugunsu. Haramun ala inas ummati, amma mata fa manzon Allah ya ce haramun ne. Annabi a nan bai ma kawo wani sharaɗi ba. To riwayar hadisin al-Miqdam tana da rauni ita ma, na da'ifu Sunan Abi Dawud hadisi na 411, akwai malaman da suke ingantawa. Wannan yasa kamar a sharhin hadisin Aunul Ma'bud, mai littafin Aunul Ma'bud ya ce wa fil hadisi ikhbarun amma sayakunu, kaga annabi ya ba da labarin abin da zai auku nan gaba. Wa qad kana al'ana, gashi yanzu ya auku, saboda haka sai zama mu'jizar manzon Allah. Fa fihi mu'jizatu lahu sallallahu alaihi wasallam.
Wal hadisu yadullu ala annahu lam yakun yawma idhin fihim hammam. Wannan hadisin ya nuna cewar a yankin Larabawa ba su da gidajen wanka a wancan lokaci. Saboda ka yasa annabi yake cewa nan gaba za ku yi ta samun nasarar yaƙi har za ku isa wasu ƙasashe wanda za ku ga suna da gidajen wanka. To sai annabi ya ce haramun ne, haramun ne ga musulmi ya shiga wannan gurin. To sai abu na biyu, wato inda za ka tattaro bayanin salaf, bayanin magabata game da gidan wanka, shigansa, za ka ga sun rabu kashi biyu. Akwai waɗanda ke yabawa, akwai waɗanda ke kushewa. Kuma tun daga sahabban manzon Allah, saboda yanayin hadisai da aka samu daga annabi Muhammad. Kamar misali waɗannan hadisai da muka karanta, ai za ka ga annabi yana hanawa ne gaba ɗaya a wani hadisin, wani hadisin kuma za ka ga annabi yana sassauci amma ya sa mai sharaɗi. To wannan ya sa suke da fahimta kashi biyu. Wasu suna ganin shiga gidan wanka ba laifi ba, suna ganin laifi ne. Za ka gani a littafin Al'adabu Shar'iyya na Ibn Muflih, ya yi babi musamman, yana juz'i na 3 shafin 327. Sunan babin faslun al-akhbar wal athar fi dukhul al-hammam wa minha nahyun nisa'i anhu. Ya ware babi musamman game da shiga gidan wanka. Na ɗaya, Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, yana cikin waɗanda sun rawaito hadisai da muka karanta. To Abu Huraira za ka ga labari kashi biyu game da shi. Wani labarin yana yabon gidan wanka: ni'mal baitu alhammam yunaqi min ad-darni wa yudhakkiru bin nari. Abu Huraira yana cewa kai madalla da gidan wanka, saboda ana samun amfani, mutane suna samun kawar da datti, sannan in ka shiga za ka tuna wuta, saboda irin wutan da yake wannan gurin zai tuna maka wutan lahira, wutan da ake dafa ruwa da shi a wurin. To wannan kaga kamar yana yabo ne. To sai kuma akwai inda yake kushewa. Duk Ibn Abdulbarr ya kawo riwaya kashi biyu din. Abu Huraira ya ce bi'sal baitu alhammam, tir da gidan wanka. Kaga a can ya yaba ma gidan, wani gefe kuma Abu Huraira ya kushe ma gidan wanka, ya ce tir da gidan wanka. Sai ya ce dalili yakshiful aurata wa yuzhibul haya'a. Gidan wanka ake nuna al'aura, sannan kuma ake rabuwa da kunya, domin musulmai suke da kiyayewa, amma kafirai ba su da wannan kiyayewa. Saboda haka ana ganin al'aura, wasu suna nuna al'aurarsu a gidan wanka. Saboda haka sai Abu Huraira ya ce tir da wannan guri. Kaga ya nuna annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanar da shi, saboda haka yasa ya tsawatarwa tun kafin masu sahabbai su gani. Na biyu shine Abu Darda'i, wanda shi ma ya yi magana irin ta Abu Huraira. Kuma Ibn Hajar a littafin Al-Matalib Al-Aliya yana cewa sahihun mawquf. Waɗannan labarai ya tabbata daga Abu Huraira da kuma Abu Darda'i game da kushe ma gidan wanka. Sannan akwai riwaya ta al-Imam al-Baihaqi ta Abu Darda'i annahu kana yadkhulu al-hammam, kamar yanda aka samu Abu Huraira ya yaba ma gidan wanka ya kushe masa, to haka nan shi ma Abu Darda'i yana cewa ni'mal baitu al-hammam yuzhibu al-wasaha wa yudhakkiru bin nar. Kuma aka samu riwayarsa ya ce bi'sal baitu al-hammam innahu yakshifu an ahlihi al-haya'a. Waɗannan sahabai guda biyu sun yaba ma gidan wanka, sun kushe ma gidan wanka. Wannan duk Ibnu Abdulbar ya kawo. Na uku, Sayyidina Ali. Shi Sayyidina Ali gaba ɗaya yana kushe ma gidan wanka kwata-kwata, yana cewa bi'sal baitu alhammam, tir da gidajen wanka, naza'a min ahlihi alhaya'a, duk waɗanda ke shiga to Allah ya cire musu kunya, ba su da kunya. Sai Sayyidina Ali ya ce wala yuqra'u fihi alquran, kuma ko ka shiga ba karatun alqur'ani yake ba, saboda ka bai da ma amfani. Sayyidina Ali yana kushewa. Na huɗu, Abdullahi bin Umar, shi ma haka yana cewa la tadkhulu hadhihi alhammamati, kar ku yadda ku riƙa shiga waɗannan gidajen wankan, fa innaha mimma ahdasu minan na'im, yana daga cikin ni'imomi da mutane suka kirkiro wanda ke iya zama fitina ga imanin bawa. To amma Abdullahi bin Umar, kamar yadda aka ba da labari, la yadkhuluha, baya shiga gidan wanka samsam, kamar yadda Wato makusantansa suke ba da labari, yana cewa la tadkhulul hammama illa an tashtaki. Kar ka yadda ka shiga gidan wanka sai fa idan rashin lafiya ne ya same ka, ya zama dole. Al-imam al-Baihaqi kamar ash-Shu'abul Iman ya ce rawaina an Ibn Umar annahu qala, shi ma Abdullah Ibn Umar din akwai riwaya da aka samu yana yaba ma gidan wankan bisa la'akari da datti da ake samun rabuwa da shi a dalilin shigansa. To sannan akwai Sayyidina Umar. Sayyidina Umar shi ma yana hanawa, kamar yadda muka ruwaito hadisi, muka karanta hadisin da ya ruwaito daga manzon Allah: la yadkhulanna ahadun al-hammam illa bi mi'zarin wala yadhkuru Allah fihi hatta yakhruja. Sayyidina Umar yana cewa kada wani ya shiga gidan wanka face yana tare da kyalle wanda ya daura a kugunsa, sannan kada mutum ya yi zikirin Allah a ciki, wala yaktasilu ithnanin min ina'in wahidin. Wannan a zamanin Sayyidina Umar kenan da yake ba da doka, kar a samu mutum biyu sun haɗu a daro guda suna wanka. Waɗannan duk zaka gan shi a Sunanu Sa'id ibn Mansur, ya kawo al'asaru na Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda. To kaga ya nuna cewar Sayyidina Umar tun a zamaninsa ya yi tsawatarwa a kai, bisa la'akari da cewar yana cikin waɗanda suka ruwaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sannan na shida akwai Abdullahi bin Abbas, yana cewa bi isal baitu alhammam turfa'u fihi al-aswatu. Abdullahi bin Abbas shi ma yana kushe ma gidajen wanka, yana cewa tir da gidajen wanka saboda ana ɗaga murya, wa tukshafu fihi al-auratu, kuma ana nuna al'aura, saboda in kai ka kiyaye wani ba zai kiyaye ba. In dai aka ce za a haɗu a yi wanka, to idan kai ka kiyaye ka rufe al'aurarka, wani ba zai rufe nashi ba. Shi yasa Sayyidina Ali gaba ɗaya hana. Zamanin Sayyidina Umar kuma ya yi masa ƙaidi, yake cewa ga dokoki da ya kamata ku kiyaye, kar a samu mutum biyu suna wanka a wuri guda, wanda kuma abu ne mawuyaci ga gidan wanka ka samu mutum ɗaya yana wanka shi kaɗai. To wannan shine abu na biyu. To sai abu na uku wanda ya kamata mu lura da shi. Duk waɗannan maganganu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, kuma duk riwayoyin da aka samu, za ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya kasance yana imani da Allah da ranar ƙarshe, wanda ya kasance yana imani da Allah da ranar ƙarshe. Wannan shi ya nuna cewa al'amarin akwai tsanani kuma yana da haɗari. Akwai tsanani, akwai haɗari. Saboda haka yasa manzon Allah yake gargaɗin mu game da shi, domin wurin idan ya zama wurin wanka jama'a za su shiga su yi tsiraici, to masomi ne na zina, kuma masomi ne na liwaɗi, wanda da kuma alfasha. Matuƙar jama'a za su ringa tsiraici a wata mahaɗa, to babu shakka akwai sharri a wannan gurin. Don haka yasa a ƙasashen Larabawa babu, amma in ka tafi Turai za ka gansu. A yanzu akwai su a ƙasashen Larabawan, amma dai akwai ƙa'ida a kai. To abin da yake faruwa a wancan zamani, su Turawa ba damuwa ba ce gare su, kuma har yanzu za ka iya samun Turawa a bakin teku da ɗa da ubansa da uwarsa duk sun yi tsiraici, su ba su damu ba, ba su damu ba. Amma ga musulmi wannan abin kunya ne, sannan kuma abu ne wanda ba shi da kyau, amma su ba damuwarsu ba ce. Saboda haka yasa Annabi yake bambanta musulmi da kafiri. Man kana yu'minu billahi, wanda ya kasance yana imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe. In aka ce ranar ƙarshe, akwai ranar hisabi. Don haka yasa duk abin da musulmi zai yi, ya riƙa sa shi a lissafi cewa akwai ranar da Allah zai tambaye shi. Duk abin da kake aikatawa ka sani Allah sai ya ma tambaya a kansa. Saboda haka yasa Annabi yake ta maimaitawa wanda ke imani da Allah da ranar ƙarshe, ranar ƙarshe, ranar kiyama, ranar da za a tambaye mu. In kana tsoron wannan ranar, kar ka yadda ka shiga gidan wanka tsirara. Annabi yake faɗin wannan. To amma in ka lura da yake su kafirai wannan ba damuwa ba ce gare su, dama sun daɗe da wannan al'ada kafin ma musulunci ya iso.
Yankin Turai dama can suna da gidajen wankansu kuma suna tsiraici ɗin. Saboda haka yasa za ka ga alfasha ta yi yawa a gurinsu. Su ba su damu ba da abin da ya shafi liwaɗin, da abin da ya shafi maɗigo, da abin da ya shafi zina. Wannan ba damuwa ba ce. Saboda me? Saboda wannan kiyayewan ba su da ita. To saboda haka yasa su kullum fatar mu mu ma mu lalace. Za ka ga har yanzu ba su sha'awar a ce musulmai na rayuwa ba tare da suna kwaikwayon su ba. Duk inda aka samu ana rayuwa ba a kwaikwaye su ba, to sai sun yi ƙoƙarin jefa fitina a wannan gurin. Allah ya faɗa mana a suratul Nisa'i aya ta 89: waddu law takfuruna kama fatakununa sawa, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa. Fatan su ya za ku yi ku kafurce. Fatan kafiri da'iman fatarsa shine ya za a yi musulmi ya zama kafiri sai a zama ɗaya. Amma a kasance su rayuwarsu kamar ta dabbobi, mu kuwa muna da tsari, wannan abin yana ba su haushi. Saboda haka duk yadda za a yi za su gurɓata mu, duk yadda za a yi. Saboda haka za su yi ta ƙoƙari a shigar da fasadi da yake so a ƙasashensu. Wannan abu ne wanda ke ba damuwa ba ce a ce maka namiji ya auri namiji, mace ta auri mace. Yuriduna liyutfi'u nurallah, fatan su shine su bishe hasken Allah bi afwahi. Allah ya ce wa ya aballahu, suna fatan sai sun bishe hasken Allah, shi kuma Allah ya ƙi. Allah ya ce ya ƙi illa an yutimma nurahu, Allah sai ya cika haskensa, walau karihal kafiruna, ko da kafirai sun ƙi. Saboda haka kullum fatarsu ya za a yi su gurɓata rayuwar musulmi. Sai Allah ya ce wallahu mutimmu nurahu, Allah mai cika haskensa ne, walau karihal kafiruna, ko da kafirai sun ƙi. Saboda haka wallahi ba za su taɓa bari ba, ƙoƙarinsu shi ne sun gurɓata rayuwarmu. Abinda su ba su ɗauke shi damuwa ba ce, mu a musulunci babba ne. To a littafin Ihya Ulumuddin na al-Imam al-Ghazali, yana mujallar na biyu shafin 400, al-Imam al-Ghazali ya ce in ka dubi bayanin sahabban Annabi Muhammad, za ka ga da yawa suna kushe ma shiga gidan wanka, wasu kuma suna halatta shi. Fa hadha al-qa'ilu ta'arrada li afatihi, in ka dubi illarsa, wa hiya ibda'ul aura. Mecece illar shiga gidan wanka? Za a nuna al'aura, kashfuha, mutane suna bankaɗe al'aurarsu, saboda in akwai mai tsoron Allah ya shiga, wani bai tsoron Allah, saboda haka yana shiga zai fitar da al'aurarsa. Izhabul haya'i, kaga kenan yana raba mutane da kunya, bi kasrati tatallu'i ila auratin nasi, domin idan mutane suna yawan kallon al'aura, to yau da gobe za a wayi gari kunya ta ragu a gare su. Saboda haka yasa ka ga kamar yammacin duniya kunyar bata dame su ba. Ba abin mamaki ba ne ka shigo gari kaga suna yawo akan keke tsirara, da uba da uwa da ɗa tsirara da rana katau. A yanzu haka duk wanda ke tafiya Turai ya sani ba damuwarsu ba ce wai don kafiri ya yi tsiraici, su suna ganin ba komi ba ne. To yau da gobe kallon al'aura yana raba mutane da kunya. Yau da gobe har a waye gari babu kunyar gaba ɗayanta. Sai ya ce wa zalikal qa'id, sai al-Imam al-Ghazali ya ce to nan gefen kenan. In ka dubi ɗaya gefen kuma, gidan wanka ɗin yana da fa'ida ko bai da shi? Min tathhiril badani wa tadhkir naril akhirati, kamar yadda aka samu ta bayanin waɗancan sahabbai kamar Abu Huraira, Abdullah bin Umar da sauransu, waɗanda suke cewa ai akwai fa'ida da ake samu ta gidajen wanka saboda ana tsarkake jiki, mutum yana samun tsafta. Ba mamaki idan babu irin waɗannan gidajen wankan, wani wankan ma ba zai yi ba saboda baƙo ne, sai ya rasa ina zai shiga ya wanka. Shine sai shi al-Imam al-Ghazali ya ce to abin da zaka lura, la ba'asa bi talabi fa'idatihi in amkana inda al-ihtirazi, babu laifi idan za a iya tsare dokoki min afatihi, abin da ake gudun samun shi a gidan wanka idan za a tsare, to babu laifi. Ka tathhirul badani ma gaddil basari, ya kasance za a yi duk yadda za a yi mutane ya zamanto suna runtse gani da kuma hana kallon al'auran mutane. So malamai suke ganin cewar shi kansa gidan wanka ba laifi ba ne, hukuncin yana ga hukuma.
To wannan ma za ka gani ta bayanin Ibn Taymiyya, ya zo a Majmu'u Fatawa, mujalla na 21, shafin 342. Alhammam yana cewa ala wulatil umuri. Saboda haka yasa a zamanin da shugabanni suna da dokoki akan duk mutumin da zai buɗe gidan wanka. Ba zai yiwu a buɗe gidan wanka ba sai da sanin hukuma. Ala wulatil umuri an nahyu an zalika. Saboda haka shugabanni idan suka ji akwai wani gidan wanka wanda ya zamanto ba a tsare dokokin Allah, ilzamun nasu bi Allah ya dukhula ahadun alhammam ma'an nasi illa mastura al'aura. Dole a saka doka, babu wanda zai shiga gidan wanka face yana rufe da al'aurarsa. Wa ilzamu ahlil hammami, sannan masu gidajen wankan dole a tilasta su bi annahum la yumakkinuna an-nasa min dukhuli hammamatihim, kada su bar wani ya shiga gidan wanka illa masturil aura, face yana rufe da al'aurarsa. Wa man lam yuti Allah wa rasulahu wa wulata al-amri, idan mutum ya bin Allah, ya bin manzon Allah, ya bin shugabanni, min ahlil hammami wa dakhilin, daga waɗanda aka ba su damar gina gidajen wanka ɗin da masu shiga ɗin, sai ya ce uqiba uqubatan baliga. Saboda haka ya kamata hukuma ta mar uquba, ta masa horo. Shi mutumin da ya buɗe gidan wanka a mar horo, haka mutumin da ya shiga gidan wanka tsirara a masa horo. Turdi'uhu wa amsalahu min ahli fawahishi. Wannan horon wanda zai zama gargaɗi ga mutanen banza, alladhina la yastahyuna min Allah, waɗanda ba su jin kunyar Allah, wala min ibadihi, kuma ba su jin kunyar bayin Allah. Fa inna izhar al-awrati min al-fawahishi, saboda nuna al'aura yana daga cikin alfasha. Saboda haka ba daidai ba ne hukuma ta ƙyale. Kaga kenan aikin hukuma ne. Saboda haka yasa tun zamanin Sayyidina Umar ya zamanto akwai dokoki da yake haka nan shugabanni da suka zo a bayan shi. Saboda haka sai Ibn Taymiyya ya ce don haka ba wai gidan wanka din ne haramun ba. Man dakhalaha mastura al-awra wa lam yanzur ila awrati ahadin, idan zaka shiga gidan wanka ka kiyaye abin da manzon Allah ya faɗa, ka rufa naka al'auran, baka kalli al'auran wani ba, lam yatruk ahadan yamassu auratahu, baka bar wani ya taba al'auranka ba, wa lam yaf'al fiha muharraman, baka aikata wani haramun a ciki ba, wa ansafa al-hammami fala isma alai, sai ce baka da laifi. Wa amma al-mar'atu fala tadkhuluha. Amma wannan duk magana da ake akan namiji ne, banda mace. Ita mace fa, sai Ibn Taymiyya ya ce kada ta shiga gidan wanka gaba ɗaya, illa lidarurati masturatal aurati, sai fa idan akwai larura wanda ya zama dole. To a nan ma dole sai ta zama ta samu sutura saboda kiyaye tsawatarwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine abin da malaman suna suke tabbatarwa. Ba za a ce gidan wanka haramun ba ne. Ai kaga in ka lura da hadisin manzon Allah, shi Annabi bai ce haramun ne a shiga ba, sai dai ce wanda ke imani da Allah da ranar ƙarshe kar ya shiga sai ya rufe al'aurarsa. So ashe kaga shigan shi ake la'akari da shi, ba wai gidan wankan shi kansa ba. To kuma babban abin da wannan yake mana ishara da shi, wato shine musulunci ya haramta a kalli al'aura. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi waɗannan dokoki a waɗannan hadisai da muka karanta. Musulmi ya kalli al'aura haramun ne. Wannan ya zo ta hadisai daban-daban bayan waɗancan hadisai da muka karanta. Kamar misali akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yanzuru ar-rajulu ila auratin rajuli, kada namiji ya kalli al'auran namiji, walal mar'atu ila auratil mar'a, kada mace ta kalli al'auran mace, kada namiji ya kalli al'auran namiji, kada mace ta kalli al'auran mace. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yufdi ar-rajulu ila ar-rajuli fi thawbin wahidin, kada a samu baligi mutum biyu balagaggu suna kwance a shimfiɗa ɗaya sun rufu da mayafi guda. Manzon Allah ya ce kar a samu haka.
Wala tufdil mar'atu ila al mar'ati fi sawbil wahidi. Kar a samu mace ita ma baliga tana kwance da wata mace a shimfiɗa guda, mayafinsu ɗaya. Me Annabi sallallahu alaihi wasallam yake raba mu da shi? Yana raba mu da kafa na sharri da dukkan abin da zai iya samar da sabon Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim. Al-Imam Muslim ya mishi babi, babu tahrimin nazara ila al-aurati, an haramta kallon al'aura. Sunan babin kenan, an haramta kallon al'aura. Wannan hadisi karara kaga abin da manzon Allah ya faɗa. To yanzu in ka dubi sharrin da intanet ya kawo, a wayarka ake watso hotuna na batsa, za ka samu abin ya zama bala'i ga musulmai. Akwai mutumin da wannan ya zama masa jaraba, ba zai iya barin shi ba. Babu ranar da ba zai kalli tsiraicin kafirai da fasikai ba. In ma bai kalla ba, ba zai samu kwanciyar hankali ba. Ya zama ibtila'i. Waɗanda suke rubuta tambaya suna neman addu'ar da za ta raba su da wannan, wallahi suna da yawa. Mutumin da ya jarabtu da kalle-kallen fina-finai na banza, ga hadisin manzon Allah, ga abin da Annabi Muhammad ya faɗa. Ko kar ka manta, akwai ranar da Allah zai tada mu a mana hisabi. Shi yasa Annabi ke cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, in kana imani da Allah da ranar ƙarshe, to kar ka yi. Kaga wanda bai imani da Allah shine wanda bai tunanin abin da ya aikata akwai hisabi. Saboda haka zaka ga ba ma yana kallo ba, yana watsawa, yana taimakawa wajen yaɗa waɗannan alfasha a tsakanin al'umma. In ka dubi sharhin da al-Imam Nawawi ya yi hadisin, Sharhu Sahihi Muslim, juz'i na 4, shafi na 30, ya ce fafihi taharimu nazarin rajuli ila auratin rajuli, in ji al-Imam Nawawi. Wannan hadisin a fili Annabi ya haramta mutum ya kalli al'auran wani mutum, ila auratin rajuli wal mar'ati ila auratin mar'a. Annabi ya haramta mace ta kalli al'auran mace. Sai al-Imam Nawawi ya ce wa haza la khilafa fihi, wannan babu ko saɓani, ba a taɓa samun saɓani ba a tsakanin malaman sunna a kai. Haramun ne, duk malamai sun tabbatar kallon tsiraicin ɗan adam haramun ne. Wa kazalika nazaru rajul ila auratil mar'a. Kaga Annabi sai ya fara, wato Annabi da hikima sai ya ce kada namiji ya kalli al'auran namiji. Manzon Allah bai ce kada namiji ya kalli al'auran mace ba, saboda wannan shine mafi tsanani kafin wancan. Idan an hana ka kallon al'auran ɗan uwanka namiji, bare kuma mace wanda dama ba jinsin ka ba ne. Wal mar'atu ila auratil mar'a, haka nan namiji ya kalli al'auran mace, mace ta kalli al'auran wani namiji wanda ba mijinta ba, haramun bil ijma'i, haramun ne bisa ijma'i malaman sunna. Saboda haka idan aka ce larura ta sa za ka shiga gidan wanka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi inda za ka rufe, wato shine ƙugunka. Kaga ya nuna daga cibiya zuwa gwiwa, shine dabtul.